Aisha da take a matsayin akuya tana ji tana gani Sirajo mijinta da kuma mahaucin da aka kira suka kwantar da ita suna wasa wuƙa za su yanka ta. Duk da tana a matsayin akuya amma hawaye ne ke zuba a idanun akuyar. Ƙaddararta ce kawai ta zo a haka. Daga ƙarin auren da mijinta ya ga abin da kishiya ta aikata mata, ba ta taɓa tsammanin Lami za ta yi mata haka ba. Bayan ta mata asiri ta koma akuya, yanzu kuma tana ji tana gani za a yanka ta.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Asalin labarin: an yi wata mata mai suna Aisha da mijinta Sirajo, suna da yara uku, maza biyu mace ɗaya. A zaman aurensu ba a taɓa jan kansu ba, domin Aisha ta kasance mai haƙuri ce sosai, haka shi ma mijinta Sirajo yana matuƙar son matarsa, shi ya sa yake kyautata mata sosai. To a shekarar sai noma ya yi wa Sirajo albarka, ya samu hatsi, masara, wake da gyaɗa masu yawa. Don haka a lokacin da rani ya yi sai Sirajo ya ga ya cancanta ya ƙara aure, tunda Allah ya yi masa buɗi. Sai dai kuma yana jin kunyar tunkarar Aisha da batun ƙarin auren, don haka sai ya samu abokinsa Musbahu ya yi masa bayani. Sannan ya ce ya je ya samu Aisha ya sanar mata zancen ƙarin auren nasa. Don haka Musbahu ya shiga cikin gidan ya tarar da Aisha ya yi mata bayani. Bayan Musbahu ya gama yi wa Aisha batun ƙarin auren na Sirajo, kawai sai Musbahu ya ga Aisha ta fashe da kuka. Don haka ya ce, "Haba Aisha, menene abin kuka bayan kin san cewa ƙarin aure ba haramun ba ne? Allah ya halitta wa mijinki ƙara aure." Aisha ta yi ta kuka ba ta yi ma Musbahu magana ba. A lokacin da Musbahu ya faɗa wa Sirajo yadda suka yi da Aisha, sai hankalin Sirajo ya yi matuƙar tashi, jin cewa da alama Aisha ba za ta yadda ya ƙara aure ba. A lokacin da ya je gida nan fa Aisha ta rikice masa da koke-koke, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai ta zama tamkar ba Aisha matarsa mai haƙuri wacce ya sani ba. A lokacin da ya fusata sai ya dube ta haɗe da cewa, "Tun ɗazu nake ta baki haƙuri amma kin ƙi haƙura. To kin ji na rantse miki, wallahi sai na ƙara auren nan, sai dai ki da abin da za ki yi." Aisha tana kuka ta ce, "Ni kuwa ba zan zauna a gidan nan ba, yanzu zan tafi gidanmu. Na san cewa har a zuciyata ina kishinka, amma ba shi ne matsalata ba. Matsalata ita ce ban san kalan matar da za ka ɗauko min ba a matsayin kishiya ba. Sau nawa a ƙauyen nan namu amare na zuwa su kori uwar gida. To don haka kafin wata ta shigo ta kore ni gwara na tafi gidan iyayena da kaina." A ranar kuwa Aisha ta tattara kayanta ta tafi gidan iyayenta. Sai dai lokacin da ta je tana kuka iyayenta suka tambaye ta dalilin tahowarta. Tana kuka ta faɗa musu yunƙurin da Sirajo yake na ƙarin aure. Mahaifiyarta ce ta goyi bayan zuwan nata, amma mahaifinta kuwa cewa ya yi kar ya yadda ya dawo ya tarar da ita a cikin gidan. A cewarsa ai ba a kanta aka fara ƙarin aure ba. Kuma game da zargin da take na kar a auro wata ta kore ta, to mata nawa ne suke zaune da kishiyoyinsu lafiya a garin? Ai kuwa ba ta daɗe a gidan ba mahaifinta ya koro ta ta dawo gidan Sirajo. Aisha ta yi kuka kamar ranta zai fita. Sirajo kuwa ya ce ƙarin aure babu fashi, tunda Allah ya halitta masa kuma yana da arzikin yi, to ba ta isa ta hana ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuwa ya auri wata yarinya mai suna Lami, wacce garinsu ke maƙwabtaka da ƙauyen nasu. Aisha duk ta rame ta fita hayyacinta saboda batun ƙarin auren. Musamman ma da matan ƙauyen ƙawayenta suke zuwa kullum suna ƙara zuga ta a kan ta tashi tsaye. In ba haka ba tana kallo wata za ta shigo ta raba ta da 'ya'yanta. Ita dai ta ce babu tashi tsayen da za ta yi, da abin da Allah ya yi shi ne daidai. A lokacin da Lami ta shigo gidan, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta fara sauyawa Aisha tunani ta hanyar kyautatawa da take yi wa Aisha da yaranta. Tuni sabo ya shiga tsakaninsu mai tsanani.
Sai ya kasance wani lokacin yaran Aisha har ɗakin Lami suke kwana. Aisha tuni ta cire tunanin da take a baya da take ganin kamar kishiya za ta iya cutar da ita. Shi kansa Sirajo ba ƙaramin daɗi ya ji ba ganin yadda Aisha ta saki jiki da Lami, kuma ta kau da duk damuwar da ta shiga a baya. Zamansu sai ya zama tamkar zaman ya da ƙanwa, har ya kasance ana kwatance da su a ƙauyen ta fannin zaman lafiya tsakanin kishiya da kishiya, don kuwa ba a taɓa jin kansu ba. Ranar nan sai Lami ta je gidan mahaifiyarta, suka shiga ɗaki suna gaisawa. A nan Lami take cewa, "Mama, so nake ki haɗa ni da bokanki saboda ina so in kori Aisha daga gidana." Ko da jin haka sai innarta ta bige mata baki haɗe da cewa, "A gidan uban wa nake da boka?" Don haka Lami ta ɓata rai haɗe da cewa, "Inna, da ma kin bar ƙoƙarin ɓoyewa domin na daɗe da sanin cewa ke kika hana Baba ƙara aure." "Ƙarya kike Lami, sharri za ki yi min?" Inna ta faɗa da sauri. Lami ta yi murmushi haɗe da cewa, "Inna, ai tun da daɗewa na taɓa jin hirarki da Inna Ladi, kuna labarin boka ɗan baƙi, kun ce aikinsa yana ci kamar yankan wuƙa, har kike cewa tun da ya miki aiki Baba bai sake yunƙurin ƙara aure ba." Ko da jin haka sai Inna ta yi shiru domin kuwa tun da ta ji haka, to babu tantama Lami ta ji hirarsu. Don haka ta ce, "Amma Lami nake ganin me zai hana ki ƙyale Aisha a gidanta? Na ga dai kuna zaune lafiya har kwatancen ku ake a cikin ƙauyen nan ba a taɓa jin kanku ba." Lami ta ce, "Inna wallahi sai ta bar gidan nan. Ni ma ai irin burin ki gare ni, na fi so in ga gidana daga ni sai ni. Ko can dama abin da ya sa kika ga na ƙyale Aisha har zuwa yanzu ban yi wani yunƙuri a kanta ba. So nike na sami yardarta da kuma yardan mutanen gari. Don da a ce a lokacin da na auri Sirajo ba da daɗewa ba aka ga wani abu ya faru da Aisha za a ɗora zargi a kaina ne. Amma yanzu fa babu wanda zai zarge ni ko me zai faru." Inna ta yi ajiyar zuciya haɗe da cewa, "Shi kenan, amma raba su za ki yi ko kuma me za ki mata?" Lami ta ce, "Inna ni dai mu je gaban bokan ko menene da abin da ta kama za ki ji." Haka kuwa aka yi a wannan rana suka shirya suka nufi wajen boka. Tafiya ce mai ɗan nisa daga ƙauyen nasu zuwa wajen bokan. Don haka sai da yamma suka isa. Bayan sun zauna a gaban boka, Inna ta kora masa bayani. Ko da jin haka sai boka ya yi dariya irin tasu ta mugayen mutane. Sannan ya dubi Lami ya ce, "Yarinya, me kike so a yi wa kishiyar taki? Kashe ta kike so mu yi ko haukata ta ko kuma mu raba auren nasu?" Ko da jin haka sai Lami ta yi murmushi na mugunta sannan ta ce, "Boka, so nake a yi mata yadda zai kasance tana cikin gidan amma babu wanda ya san da ita. Ya kasance tana kallo na ina juya ragamar gidan da mijinta da 'ya'yanta duk sun dawo ƙarƙashin iko na ni kaɗai, tana kallo amma kuma ba halin da za ta iya tankawa." Inna ta ce, "To so kike a mayar da ita kurma ko kuwa so kike a mayar da ita marar lafiya?" Lami ta yi saurin cewa, "A'a sam, idan ba ta da lafiya yadda kowa ya san mu da kyautatawa juna, ai dole ni zan ta ɗawainiya da ita." Boka ɗan baƙi ya ce, "To yarinya faɗi ya kike so a yi da ita? In dai za ki iya aikata komai, to fa komai mai yiwuwa ne." Ko da jin haka sai Lami ta tsaya tana nazari. Jin kaɗan kuma sai ta ɗago da sauri ta ce, "Boka, so nake a mayar min da ita akuya. Ya kasance na kai ta na ɗaure a cikin garken awaki tana kallon duk abin da ake a gidan, amma ba ta da ikon dakatarwa ko cewa a'a." Inna ta yi saurin cewa, "Lami, ba ki da hankali amma. Ina kika taɓa ganin an yi haka mutum ya koma akuya?" Boka ya yi dariya irin ta mugayen mutane kana ya ce, "Wannan ai abu ne mai sauƙi in dai za ki iya cika sharuɗa yarinya." Ko da jin haka sai farin ciki ya kama Lami ta ce, Boka, ko me kake so a yi ni zan yi in dai burina zai cika. Burina shi ne ta zama akuyar nan. Ko da jin haka sai boka ya ci gaba da dariya irin tasu ta mara imani. Kana ya fara faɗi mata mahaɗin da ake buƙata domin yin sihirin mayar da Aisha akuya. Abubuwa ne masu tsauri wanda mafi yawancinsu na kauce hanya ne. Amma Lami ba ta ji ko ɗar ba saboda shaiɗan ya kaɗa mata ganga, ita kuwa ta taka rawa. A cikin abubuwan da aka buƙata har da gashin kan Aisha wanda aka sa Lami ta kai maƙabarta tsakar dare ta binne a sabon ƙabari. Sai da ya kwana 3 sannan ta ciro ta haɗa da sauran kayayyakin da boka ya buƙata har da kuɗaɗe masu auki a ciki suka kai wa boka. Don haka ya faɗa musu ranar da za su dawo su karɓi sihirin idan ya kammala. A ranar da suka dawo kuwa ya ba su wani abu da aka lulluɓe da fatar akuya ya ce, su je dokar daji su samu bishiyar kuka su yi rami su binne wannan layar da ya ba su. Ya ce a washe garin ranar idan suka koma wajen da sassafe za su tarar da akuya a ɗaure. To ba akuya ba ce, Aisha ce za ta zama akuya, don haka su kama ta su tafi da ita. Amma ya gargaɗe su da cewa muddin idan aka samu kuskure asirin ya karye ko kuma wani ya je ya tone sihirin kafin Aisha ta mutu, to fa tabbas Lami sai ta zama akuya, kuma ba za a taɓa samun makarin sihir kuma idan ta zama akuyan nan ba za a taɓa samun makarin sihirin ba. Inna tana ta kwaɓar Lami amma Lami ta ce ta ji ta gani kuma ta yadda. Bayan sun karɓi layan suka sallami boka kuɗin aikinsa sannan suka koma dajin garinsu inda suka bazama neman bishiyar kuka. Da suka samu bishiyar kuka sai da suka dudduba suka tabbatar babu mai kallonsu sannan suka yi rami mai zurfi suka binne layar. Kana suka nufi gida. A nan suka tsara da Inna cewa ita za ta je ta kamo akuyar sai ta kawo gidan Lami. In aka yi hakan babu wanda zai zargi wani abu. Haka kuwa aka yi, Lami ta koma gida cike da farin ciki burinta zai cika. A tsakar daren ranar kuwa Aisha tana kwance tana bacci sai ta ji an tashe ta daga baccin. Tana farkawa kuwa ƙwaƙwalwarta ta juye. Daga nan ta tashi ta fito daga ɗakin babu wanda ya ganta, ta keta ta cikin ƙauyen ta nufi daji. Ba ta zame ko'ina ba sai wajen wannan ƙatuwar bishiyar kukar, inda ta ji ana ta ambatar sunanta. Daga nan ba ta sake sanin me yake faruwa ba kuma. Sai da asuba ta farka ta ganta a matsayin akuya a ɗaure a jikin bishiyar kukar. Ba da jimawa ba sai ta ga Inna mahaifiyar Lami ta zo ta kunce ta ta ja ta zuwa gidanta. Aisha akuya sai kuka take, Inna kuwa ta je ta ɗaure ta a cikin awakinta. A lokacin da Inna ta ji Aisha akuya ta ƙi daina kuka sai kuwa ta fito a fusace. Ta hau dukan Aisha da bulala tana cewa in ba ta yi shiru ba sai ta farfasa mata jiki. Da abin da ke faruwa kuwa Aisha akuya tana cikin hankalinta kuma tana jin da abin da mutum yake faɗa, amma ita ce babu damar yin magana. Idan ta yi niyyar yin magana sai dai ta ji tana kukan awaki. Ganin Inna da gaske take in ba ta yi shiru ba za ta lahanta ta ya sa ba shiri Aisha akuya ta yi shiru tana kukan zuci. A can gidan Sirajo kuwa suka tashi ba su ga Aisha ba, amma a lokacin babu wanda ya kawo komai a ransa har yaranta. Da yake sun saba da Lami hatta ɗumamen tuwo na karyawa a wajenta suka ci. Bayan rana ta fito ne Inna ta kamo Aisha akuya ta nufi gidan Lami da ita. A lokacin da ta ratso ƙauyen nasu, akuyar tana ta kuka kuma abin mamaki har da hawaye irin na mutane ke zubowa daga fuskarta. Haka ta kai wa Lami akuyar lokacin Sirajo yana gida. Bayan sun gaisa Inna ta ce, wata akuya ce da aka siyo min na kawo wa Lami kiwonta, don dama Lami ta ce ba ta da kiwo ko ɗaya. Sirajo ya ce, ƙwarai Inna, hakan ma ya yi daidai, tunda muna da abincin dabbobi wadatacce insha Allah kafin lokaci za ki ga akuyar ta warware.
Ya faɗa yana kallon akuyar. Ita kuwa Aisha akuya da aka ɗaure a cikin garke sai kuka take tana kallon Sirajo. Abin tausayi, an rabo ta da gidansu, ba ta saba da nan ɗin ba, kin ga sai kuka take. Inna ta ce, ai a hankali za ta saba. Tana faɗar haka suka shiga ɗaki ita da Lami, wacce take ta farin ciki ganin aikin bokan yayi. Wasa-wasa batun ɓatan Aisha ya bayyana ya karaɗe gari, kuma duk wanda aka tambaya ko ya ganta sai ya nuna bai ganta ba. Nan fa hankalin Sirajo da na iyayen Aisha ya tashi. Lami kuwa ta nuna ta fi kowa shiga tashin hankali, domin sai da ta yi kusan yini 2 tana kuka. Mutanen ƙauyen ma wajenta suke zuwa domin yin jaje. A duk lokacin da Aisha akuya ta ga mutane sun zo jaje wajen Lami, sai ta yi ta kuka irin na awaki tana kallon masu zuwa tana zubar da hawaye. Wasu a cikinsu har cewa suke wannan akuyar ta cika kuka da yawa. Bayan kwana 2 Lami ta kula da Aisha akuya ba ta cin abinci irin na dabbobi, hatta ruwa ba ta shan ruwa na awaki. Don haka sai ta ringa ba ta abinci irin na mutane in sun yi tuwo, da kuma ruwa mai haske irin na randa. Amma duk da haka ba ta yadda Sirajo ko yara sun lura da hakan ba. A duk lokacin da ta kai wa Aisha akuya abinci sai ta kalle ta sannan ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, Aisha, ya kika ga sharrin kishiya? Da abubuwan da nake a tunaninki ƙaunarki nake ko? To bari ki jin faɗa miki. Ni ɗin nan ban taɓa son ki ba, haka zalika 'ya'yanki. Duk kyautatawar da kika ga ina yi miki da yaranki, na yi shi ne domin neman yardarki. Yanzu kuma taki ta ƙare. A gabanki zan fara azabtar da yaranki kuma babu abin da kika isa ki yi. Sannan babu wanda zai yadda ko da kuwa sun faɗa wa wani ne. Da ta zo nan a zancenta sai ta ƙyalƙyale da dariya ta daki bayan Aisha akuya, ita kuwa Aisha ta yi ta kuka tana hawaye. Tun daga wannan rana sai Lami ta dinga sa 'ya'yan Aisha aikin wahala. Sannan ta fara yi musu horo da yunwa. Daga ƙarshe ma sai ta tsiro musu da wani sabon abu cewa duk wanda yake so ta ba shi abinci sai ya je ya daki Aisha akuya da bulala. Haka yaran nan za su je su ta dukan Aisha akuya tana kuka, ita kuwa Lami tana kallon su tana dariya. Da abin da ke faruwa kuwa Sirajo bai sani ba, don idan ma yara suka ce an hana su abinci ƙaryata su yake. Don in a gaban shi ne Lami haba-haba take da yaran, haka zalika a gaban mutane ma. Haka dai kwanaki suka yi ta tafiya, Aisha akuya na ta fama da wahala, kullum tana ɗaure a garke a matsayin akuya. Tun tana yi wa kanta fatan mutuwa har ta daina, domin kuwa mutuwar ta ƙi zuwa ta ɗauke ta. Ai kuwa wata rana aka sheƙe da ruwa mai yawan gaske, wanda ya yi wa awakin gidan gaba ɗayansu duka. Da safe kuwa aka ga Aisha akuya a kwance kamar za ta mutu. Don haka Sirajo ya ba Lami shawara a kira mahauci ya zo a yanka ta a yi wa tandarta kar ta mutu ta yi mushe. Da fara har Lami ta ƙi amincewa, kuma dai sai ta amince. Nan aka kira mahauci ya zo suka fita da Aisha akuya ƙofar gida za su yanka ta. Har sun yi rami sun kwantar da ita. Yana ƙoƙarin yankawa kenan ya ji wani mutum ya rugo yana faɗin, "Kai, kai, kai, ba ku da hankali ne, wane irin hauka ne yake damun ku da za ku yanka mutum?" Sirajo da mahauci suka kalli juna sannan suka kalli akuyar haɗe da cewa, "Malam, ba mu gane mutum ba, ina mutum ɗin yake?" Da farko sun yi tunanin raina musu hankali kawai yake shirin yi. Amma sai ya ce su yi haƙuri, ya manta shi yana da wankin ido ne, yana iya ganin abin da gama garin mutane ba sa iya gani. Da abin da yake faɗa ba su yadda ba, don haka ya kalli Aisha akuya ya ce, "Baiwar Allah, ya sunanki?" Ta ɗaga baki da ƙyar ta ce, "Aisha sunana, ni matar Sirajo ne wannan da yake tsaye." Su dai su Sirajo sun ji akuya tana kuka, amma mutumin nan da ya ce musu sunansa Malam Iro, sai ya ce, ta ce ita ce Aisha matar Sirajo, wane ne Sirajo a cikinku?
Da jin haka Sirajo ya yi saurin cewa, "Ga shi nan, ni ne Sirajo." A nan Malam Iro ya tambayi Aisha Akuya ya aka yi ta zama akuya. Ba ta ɓoye musu komai ba, ta bayyana cewa Lami ce kishiyarta ta yi mata asiri ta zama akuya. A lokacin da Sirajo ya ji haka daga bakin Malam Iro, ba ƙaramin fusata ya yi ba. Don haka ya shiga gida ya kamo Lami ya kawo ta gabansu. Ko da Malam Iro ya bayyana wa Lami abin da Aisha Akuya ke faɗa, hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba, don haka ta miƙe ta ruga a guje ta bi hanya. Ai kuwa Sirajo da mahauci suka bi ta da gudu suka kamo ta. Hakan da ta yi ya tabbatar musu da gaskiyar abin da Malam Iro yake faɗa. Don haka Sirajo ya fara kifa mata mari. Yana faɗin ta faɗi yadda za a yi a dawo da Aisha Akuya daidai. Ita kuwa sai kuka take tana faɗin ba ta sani ba. Zuwa lokacin tuni mutanen ƙauyen sun cika ƙofar gidan Sirajo ana ta kallon ikon Allah. Musamman da suke ganin akuya a kwance, amma an ce musu Aisha ce matar Sirajo kishiyar Lami, ita ce ta zama akuya. Aisha Akuya ta ce wa Malam Iro inna mahaifiyar Lami ma da saninta aka yi komai. Don haka ba ɓata lokaci wasu matasa suka nufi gidan Inna domin su kamo ta. Shi kuwa Malam Iro, ganin yadda mutanen ƙauyen suka fusata suna neman illata Lami tun kan aje ko ina, ya sa ya ba da shawara a tafi gidan mai gari. Ai kuwa haka aka yi, suka ɗunguma su duka, wasu mata suka ɗauki Aisha Akuya aka tafi gidan mai gari. Bayan an je da Lami da mahaifiyarta, aka yi yin duniyan nan su faɗi yadda za a yi Aisha ta dawo mutum, amma suka ƙi faɗa. Sannan aka ce su faɗi bokan da ya musu aikin, shi ma suka ƙi faɗa. Domin ba su manta da gargaɗin boka ba na cewa in dai har aka tone asirin nan aka warware shi, to Lami ce za ta koma akuya. Ganin sun ƙi faɗa ne ya sa mutane suka fusata. Nan take matasa suka rufar musu da duka ta ko'ina, har da kuwa mata da yara. Da dai suka ga lallai kashe su za a yi, sai suka ce a tsaya, a tsaya, za su yi bayani. Nan suka ce a je za su yi jagora zuwa inda suka binne asirin. Haka kuwa aka yi, mutane suka tasa su gaba, ba su zame ko'ina ba sai wajen wannan ƙatuwar bishiyar kukar. A nan suka nuna inda suka binne asirin, aka fiddo Malam Iro da kanshi ya yi addu'a ya warware ƙullin. Sannan ya sa a ruwa ya karkaɗe rubutun da aka yi na sihiri, sannan ya ce idan suna da rafi a je a wullar da sauran karikitan. Da faruwar haka kuwa sai ga Aisha Akuya ta zama mutum. Mutane suka cika da tsananin farin ciki, nan da nan suka ɗauke ta suka tafi da ita asibiti domin ba ta da lafiya. Lami kuwa ba jimawa suka ga ta koma akuya. Nan fa mutane suka rufar musu da duka ita da Inna. Sai da suka farfasa musu jiki sannan suka bar su a wajen. Sirajo ya saki Lami saki uku, shi ma mijin Inna a nan ya sake ta saki uku. Mai gari kuwa ya ce ya kore su daga garin, sannan ya ce idan har suka sake dawowa cikin garin nan zai sa a kashe su. Aisha kuwa sai da ta yi wata 2 tana jinya sannan ta fara magana. A ranar da ta fara magana, mijinta Sirajo da iyayenta suna ɗakin inda ake jinyarta. Jin ta kira sunan Sirajo sai dukkansu suka cika da tsananin farin ciki. Ita kuwa sai ta fashe da kuka ta ce, "Sirajo, Baba, Mama, kun ga abin da ake gudu ya auku a kaina ko? Sirajo, wane irin roƙo da magiya ne ban yi ma ba akan kar ka ƙara auren nan, amma ka ƙi saurare na. Ni fa dama na faɗa ma ba kishiya nake tsoro ba, kishiya mai mugun hali da bin bokaye ita nake gudu, sai ga shi kuwa ƙaddara ta haɗa ni da ita." Tana zuwa daidai nan a zancenta sai ta fashe da kuka. Nan take Sirajo da mahaifiyarta har ma da mahaifinta suka kama zub da ƙwalla suna kuka cike da tausaya mata. Mahaifinta ya ce, "Aisha, ki yi haƙuri, ita gaskiya gaskiya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Abin da ya faru da ke ƙaddararki ce wanda Allah ya rubuta a kundin babin rayuwarki.
Kin ga kuma gashi duk yadda kika yi ƙoƙarin guje mata sai da ta riske ki. Sannan kuma kar ki yi tunanin abin da ya faru da ke zai sa a daina ƙarin aure. A'a, kowa da kalar tasa ƙaddarar. Kamar yadda baki ji daɗin zama da taki kishiyar ba, wasu kuma suna can su kishiyoyi ne amma suna rayuwa cikin farin ciki. Kin ga kenan ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba a duniya. Mu dai bayan Allah abin da ya kyauta a gare mu shine mu tsananta wajen addu'a da fatan Allah ya raba mu da azzalumi na cikin mutane da wanda ba mutane ba, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Domin wani azzalumin baya taɓa barin ƙofar da za ta bayyana maka asalin siffarsa ta zalunci a gare ka. Ko da jin haka sai jikin Aisha ya yi sanyi, nan take ta ce, Allah ya raba mu da dukkan azzalumai wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Dukkansu suka amsa da amin. Sannan ta ce, don Allah ina Malam Iro, a nemo min shi ne masa godiya. Sirajo ya ce, ashe Malam Iro baƙo ne a gidan mai gari. Dama dole ne za mu neme shi mu yi masa godiya da kuma ihsani. A cikin ƙauyen kuwa tuni zance ya watsu, kullum addu'ar 'yan mata da matan aure ita ce, ya Allah ka raba mu da kishiya mai hali irin na Lami. Mata da yawa sun sha jinin jikinsu, masu mugun hali kuwa sun ɗauki darasi daga irin ƙarshen da Lami ta yi. Yanzu ta zama akuya, ba su san a wane hali take ciki ba, wataƙil ma ta mutu. Ko dai a wane hali take ciki, to fa ba mai daɗi ba ne. Ƙarshen labarin Aisha Akuya kenan. Za ku iya duba labarin yaro mai aman kuɗi, ko labarin saurayin da ya kira aljani mai kawo kuɗi, da kuma labarin yarinyar da ta auri aljani mai kan shanu. Da ma wasu sauran daɗaɗɗen labarai masu daɗi a cikin channel ɗin nan namu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Idan labarin nan ya yi maka daɗi kuma kana sha'awar ire-irensa, ka yi subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Mun buɗe ta ne musamman domin ire-iren waɗannan labarai. Mun gode.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.